Ka ɗora su a nan. Ina masu ƙullutun nan? A sauke shi? Ko ba damuwa. Bar musu haka. Yawwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والسلام على أشرف المرسلين رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa masallaci namu na Juma'a a nan cikin garin Fufore Local Government a wannan jiha mai girman daraja Adamawa, domin gabatar da nasiha ko tunatarwa ga 'yan uwa musulmi na wannan gari. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu, Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, waɗannan manyan mutane, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Waɗanda suke nan muke raye da su, Allah ka yi wa rayuwarsu albarka. Malumanmu da suka tausaya mana, suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙonka ya Allah ka saka musu. Waɗanda irin su a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran malumanmu na sunna nesa da kusa, a ko'ina suke a duniyan nan, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi a kan daidai baki ɗaya. Marasa lafiya daga cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, Allah ka ba su zuriya ɗayyiba. Samarinmu da 'yan mata da zawarawa, Allah ka jagoranci rayuwarsu, ka ɗora su akan daidai. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri irin na addini. Muna gabatar da godiya ta musamman zuwa ga shugaban majalisar malamai na wannan jiha, wato Malam Musa ko kuma Sheikh Musa, wanda ɗan uwa ne, babban yaya ne, yake jagoranci a wannan jiha. Allah ka jagorance shi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, matsalolinsa Allah ka kwaranye masa, da mataimakansa, shugabannin gudanarwa da shugabannin 'yan agaji, Allah ka albarkanci wannan majalisa. A gefe guda da addu'a ta musamman zuwa ga shi shugaban kwamitin wa'azin matasa, Malam Awal, tare da 'yan majalisarsa waɗanda suka yi tsayuwan mai daka, suka ga abubuwa sun tafi kamar yadda Allah ya so.
Allah ka ƙara wannan kwamiti albarka. Na addu'a zuwa ga shugaban majalisar malamai na wannan reshe na Fufore, Allah ka jagorance shi da shi da 'yan majalisarsa. Wa kad kallafanni hay'atu shabab, hakika ɓangaren matasa, kwamitin wa'azin matasa, li jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, na wannan ƙungiya namu mai tarin albarka, allati assasa Sheikh Ismaila Idris, wanda malam ya assasa ta, rahimahullah, Allah ya masa rahama, far'u wilayati Adamawa, ɓangaren wato jiha ta Adamawa, hukumatul mahalliya Fufore, wanda yake local government ɗin Fufore ne. Sun ɗora mun kuma sun nema gare ni an uƙaddima muhadaratan, na gabatar da nasiha, fi shabab, dangane da samari, wa musahamatuhum, da kuma gudunmawar samari, tijahal mujtama'il islami, dangane da wannan al'umma ta mu ta musulmai. Fajabtul mas'uliya, na karɓi wannan aiki, bi hadhihi alwuraiqat, da waɗannan 'yan takaddu, ɗalaban lithawab, don neman ladan Allah. Allah ka ba mu. Wallaha as'al, Allah nake roƙo, an yuwaffiqana, ya datar da mu, ila ma yuhibbu wa yarda, zuwa ga abin da shi Allah yake so ya yarda da shi. Wannan shine makasudin haɗuwanmu a nan, mu ji wane ne matashi, kuma wacce rawa zai taka, wacce gudunmawa zai bayar domin ci gaban al'ummar musulmai. Ya ƙulu tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi, ya ce: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Allah shine wanda ya halice ku daga rauni, ɗigon maniyi. Ɗigon maniyin ma malamai suka ce kowanne maniyi na mutum yana da 'ya'ya a cikinsa sama da miliyan 1, amma haka Allah zai kashe guda miliyan 1 babu guda ɗaya, ya zamanto an barka kai kaɗai, wanda ido ba zai iya ganinka ba. A zamanto an barki ke kaɗai, wanda ido ba zai iya ganinki ba, sai an sa madubi na bature sannan za a iya hango ka. Haka Allah zai tsare rayuwarka a cikin mahaifa har kuma lokacin da Allah ya so a haife ka. Ana nan, ana nan, summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, bayan rauni kuma sai ƙarfi ya fara zuwa. Ana nan, ana nan, har ka kai shekara 33, ƙurewar ƙarfi kenan. Sannan ka kai cikar hankalinka shekara 40. Sannan me ya biyo bayan 40? Summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa, sannan bayan ƙarfi kuma sai ga rauni nan ya zo. Kai ne riƙe sanda, kai ne kaza, kai ne kaza. Malam, bayan wannan wa shaiba, sai ga furfura buzu-buzu ta feso. Yakhluqu ma yasha, Allah yana halittan abin da ya so. Wa huwa alimu, Allah shine mafi sani, alƙadiru, mai yawan iko. Malam, abin da ake kira samartaka, abin da ake kira ƙuruciya, fashababu, su samari, huwa quwwatun. In an ce saurayi ko an ce samari, ana nufin wani ƙaƙƙarfan mutum ne, baina dha'fain, wanda yake rayuwa tsakanin rauni biyu, ya bar raunin yarintaka, shi kuma bai kai raunin tsufa ba. Wannan mutumin shi ake cewa saurayi. Ya ce a quwwatun baina dha'fi tufula, akwai ƙarfi wanda yake zuwa masa bayan ya gama yarintaka, wa dhafi shaikuka, da kuma rauni wanda yake na tsufa. Saurayi yana wannan tsakiyar ne. Wa ma bakatil arab, Larabawa ba su taɓa yin kuka ba, ala shay'in, akan wani abu da ya wuce musu. Balarabe in ya yi kuɗi ya rasa bai damu ba, don ya san kuɗin baƙo ne.
Wataƙila Allah zai mayar masa. In ya yi mata ya rasa, in ya yi ɗa ya rasa, dukkan wani abu Balarabe baya masa kuka, kuka mai tsanani, kama bakat ala shabab, kamar yadda suke kuka akan ƙuruciya. Hatta ƙala ƙa'iluhum, har wani daga cikinsu yana cewa: ala laita shababu ya'udu yawma fa akbiruhu ko fa ukbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Ya ce wayyo Allah, ina ma zai yiwu, amma ba zai yiwu ba, ina ma ƙuruciya za ta dawo. Wani dattijo ne kenan, ya tsufa, ya ga farin gashi ya keto masa, ya ce ina ma ƙuruciya za ta yiwu kwana, fa ukbiruhu bima fa'ala al-mashibu, na bashi labarin abin da furfura ta yi mun. To kaga yana nuna damuwarsa kenan. Dai da ka ji an ce laita, tamanni ne. In ka ji ko ana tamanni, ma'ana wani abu ne da ya wuce ba zai dawo ba. Ya ku samarin garin Fufore, ya ku samarin wannan jiha ta Adamawa, yanzu fa lokacinku ne, kar ku bari ya subuce muku. Da an yi wata walƙiya sai ka ga yanzu ka zama ana ce maka baba, da an sake wata walƙiya sai a dinga ce maka kaka. To ina ƙuruciyarka ta tafi? Me kai da ita? In ka amfane ta, ka more ta, shikenan ta yi maka amfani. Amma falan ta'uda abadan, ba za ta dawo ban ta tafi har abada. Yanzu shugabanmu na malamai ko sai dai ya ɗau hoto ya ce kash, wannan 1970 kaza kenan, wannan 1960 kaza kenan. A ga sha kusa da ni, ga sha kusa da ni. Eh, shi ma sai dai ce alalai ta shababu ya udi yauman. Amma rayuwa ta yi kyau. Malam mun zauna da shi kuma rayuwarsa ta yi kyau, gashi tana ƙara kyau. Allah ya sa rayuwarmu ta zama wato mai kyau, farko, tsakiya, ƙarshenta. Ya ce ashababu fataratun zamaniya, ita ƙuruciya, samartaka, wani lokaci ne. Ƙimatuha wa makanatuha fil hayati, matsayinta da darajarta a rayuwa, fahiya bakuratul haya, ita ce sabuwar rayuwa da mutum yake da ƙarfi, Allah yake ji da irin wannan rayuwar. Wa ɗayabul aish, ita ce rayuwa mafi daɗi. Awailuhu, dama rayuwar farko ta fi daɗi. Kama anna ɗayabar thimari bawakiriha, kamar yadda ɗan itace sabon fitowa ya fi daɗi. To haka ƙuruciya take, sababbin samarin nan, to lokacin rayuwa ta fi daɗi. Wa shababu marhalatun futuwa wa nadara, saboda haka samartaka wani lokaci ne mai ƙarfi da haske. Yanzu ne za ka kora ka kama, ya kai saurayi. Yanzu ne za a kore ka, in ta kama ka gudu, ka gudu. Kar kai wasa da wannan lokacin, ka tsaya kai amfani da damar da Allah ya baka. Ashababu hum rijalul ghad, samarinmu ku saurara ku ji da kyau, ku ne manyan gobe, ku ne, ko an ki ko an so, ku ne manyan gobe. Wa ba'ul mustaqbal, ku ne iyayen gobe. Wa alaihim muhimmatu tarbiyatul ajiyalil qadima, ku sani cewa rayuwarku tana nan za ta ɗauki nauyin tarbiyyar al'ummomi masu zuwa. Dattijan cikinmu shiri suke yi yanzu na barin duniya. Wa za su barwa? Ku za su barwa. Ko da ka ga saurayi ya mutu ba kasafai ba, amma dattijo idan ya mutu sai a ce to dama ya yi daidai, ya riga ya ci lokacinsa. Amma in ka ji ana jin raɗaɗin mutuwa tana da zafi, to wani gwarzon saurayi ya faɗi kenan. Saboda haka ka tsaya ka mori wannan lokaci, ku tsaya ku yi amfani da wannan dama, ku tsaya ku yi amfani da wannan wato yanayi da Allah ya bar ku a ciki don ku mori rayuwarku ta nan gaba. Ku ne iyayen gobe. Wa ilayhim ta'ulu qiyadatul umma, zuwa gare ku ne jagorancin al'umma zai zama. Yau ga mu a wannan shekara muna nuna shugaban malamai, ga shi a kusa da ni, shine shugaban malamai. An shekara 50 nan gaba da wuya kuma shine shugaban malaman. Ko da yana raye ya ja gefe ya bar wa wani daga cikinku kuma. Saboda haka kar ku lalata rayuwarku wajen shaye-shaye, kar ku lalata rayuwarku wajen zinace-zinace, kar ku lalata rayuwarku wajen ƙin sana'a, kar ku lalata rayuwarku wajen sara suka, kashe junanku. Kar ku zamanto haka, ku zamanto mutanen kirki. Allah ya muku albarka. Malam ya ci gaba da bayani, ya ce mana wato ku ne jagorori fi jami'i majalatiha, a kowanne ɓangare nan gaba kaɗan za ku zamanto ku ne jagorori. Wa fi salahi shabab, idan aka ce yau saurayi ya yi kyau, salahun lil umma, al'umma ta yi kyau. Wa marhalatu shababi marhalatu min marahilil umri, wannan mataki na samartaka, mataki na matasa ɗin nan, wani irin mataki ne mai kyau cikin rayuwa. Lam yaktamil nadaja, wanda ba ku riga kun gama nuna ba. Ku yi haƙuri, malam ɗin nan, shugaban malamai ɗin nan su dinga jagorancinku, suna ɗora ku a kan hanya. Ya ce fahiyar ƙabilatul littashkil, saboda haka a yanzu ɗin nan za ku iya karɓan canji, wata gayyir, za ku iya karɓan wato a musanya ku ku zama wani abu. Wa min huna ya ti daurar usra, daidai nan muna kira ga dattijan cikinmu, akwai rawar da za ku taka sosai, wal murabbina, da malaman tarbiyyan cikinmu, fi taujiha, wajen shiryar da yaranku, ila alkhairi, zuwa ga aikata alkhairi. Ku daina fushi da 'ya'yanku, 'ya'yanku su daina sa ku ku yi zuciya, ku ƙi ɗora su akan layin da ya dace. A'a, dole ne shi rai an halicce shi baya son gaskiya. To tunda baya son gaskiya ko zai faɗa da mai gaya masa gaskiya. Saboda haka ɗanka bai gane alheri ba, watakila sai nan gaba ne zai gane. Watakila ‘yarka bata gane alheri ba, watakila sai bayan baka duniya za ta gane. To kar ka damu, ka dage, ka cije, ka ci gaba da ɗora su zuwa ga hanyar alkhairi. Wa bazal mazidi min tarbiya, ya ku iyaye, ya ku dattijai, ku ƙara ba da himma da ƙwazo mai yawan gaske dangane da tarbiyyar 'ya'yanku maza da mata, war ri'aya, da kiwonsu, yanda ake kiwon dabba haka ake kiwon samari, wal ihtimam, kuma da ƙwazo. Wa yansha'un nashi'ul fitiyanu minna, wani malami ya ce matashin cikinmu yana tasowa ne alama kana awwadahu abuhu, kan abin da baba ya koya masa. Duk abin da ka koya wa ɗanka akan haka yake tasowa. Saboda haka kai ne mas'uli na farko. Inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma star'a, a hafizahu am dayya'ahu. Lalle Allah zai tambayi kowa kiwon da ya bashi, shin ka kiyaye ko ka tozarta wannan kiwon? Allah ka sanya mu cikin masu kiyayewa. Ya ce wa ma danal fata bihija, shi saurayi fa baya yin addini, baya yin ladabi da kwakwalwarsa, walakin ya uduhu tadayyunu aqrabuhu, makusantansa ne suke dora shi akan daidai. Saboda haka in ba ku dora ɗanku akan daidai ba, wa zai dora muku shi? In ka tsaya kana zuciya kana faɗa da ɗanka, na gaya masa, na gaya masa, ba sai yi abin da ya ga dama ba, baka cika uba ba kenan. Ai za ka ci gaba da faɗa ne sai ka mutu, ko shi yaron ya mutu, ko kuma ya gyaru. Ba a daina irin maganar nan da muke faɗa, wai na yi wa'azi sau uku ni na fita, baka je ko ina ba, baka yanzu ma ka fara. Inda ba da haka ba, shugaban malamai namu nan da shugaban malamanmu na ƙasa duka dama sun daina yin wa'azi don sun ya fi sau uku. Eh, ko bai fi sau uku ba? To sun daina, to kai ma ba za ka daina ba. Ahimmiyatu hazihil marhala, mahimmancin wannan lokaci na matasa. Wa qad ihtammal islamu bi shabab, ya ku samari ku gode wa Allah, ku ƙara gode wa Allah. Musulunci ya ba da himma, ya nuna mahimmancin ku ku samari. Faja'a zikruhum fi kitabillah, ambatan ku ku samari ya zo cikin littafin Allah, wa sunnati rasuli, da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, li bayani fadli hazihi marhala, dan a gaya muku darajar da kuke ciki ya ku samari. Ya ce wa ahammiyatuwa, da mahimmancinta, wala fatal anzar ilaiha, musulunci ya juyar da fuskar ku, ya juyar da fuskar duniya zuwa ga mahimmancin rayuwar ku ku samari. Fa yazkur rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kitabihi alkarim, Allah ya gaya mana cikin littafinsa mai daraja, min kisasil mursalina, ya ba mu labarin annabawa da manzannin Allah, wa salihin al-awwalin, Da mutanen kirki na farko, ma fi hidayatul lil bashar, labarin da ya ba mu ya isa ce ɗan adam ya shirya. Qala ta'ala: qad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim wallazina ma'ahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu fara da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, haƙiƙa rayuwarsa ta zama kwaikwayo mai kyau da waɗanda suke tare da shi. Annabi Ibrahim ya tashi ya samu baban shi shine shugaban ƙera gumaka, amma bai bi baban batun da baya kan gaskiya. Ya tashi ya ga mutanensa gaba ɗaya suna bautan gumaka, duk duniyar wannan lokacin ba musulmi ko ɗaya. Amma Annabi Ibrahim haka ya zauna ya riƙe addinin Musulunci kuma ya yi wa'azi. Saboda haka ka riƙe addini, ka zamanto ka tsaya akan addini nan na gaskiya tun kana ƙuruciyarka. Ka leƙa, ka leƙo, ka duba ina iyayenka suke, suna kan addini mai kyau sai ku ci gaba. Ba sa kan addini mai kyau, ba za ka yi musu biyayya ba. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Wal qudwatu bihim fi imanihim. Jama'a, ku yi kwaikwayo da Annabi Ibrahim game da imaninsu da shi da jama'arsa. Wa da'awatuhum, ku yi kwaikwayon Annabi Ibrahim irin wa'azin da ya wa mutanensa. Wa sabrihim, ku yi kwaikwayon Annabi Ibrahim irin juriyar da ya yi, yanda babansa ya ce masa ma la'in lam tantahi, in baka daina min wa'azi ba, la arjumannaka, sai na jefe ka, kai wahajurni maliya, maza maza ka ƙaurace min, kai nesa da ni, ba ni ba kai. Wa karkala Ibn Abbas radiyallahu anhu: ma ba sallahu nabiyyan illa shaban. Yace ya ishe ku alfahari, in ji Abdullahi dan Abbas, Allah bai taɓa aiko wani annabi ba sai saurayi. Ba annabi tsoho, ba annabi wanda yake mai rauni, saurayi ake nema in garma. Saboda haka kun isa kuma kun zo daidai lokacin da ya dace ku yi amfani da damar ku. Allah ya muku albarka. Ya ce wala utiyal ilma alim illa wa huwa shab. Duk masu ilimin da kake ji ana faɗi, duk an ba su ilimi ne. Mu ɗauko manya-manyan malaman mazhabanmu guda huɗu. Imamu Malik shekararsa 17 ya fara ba da fatawa a masallacin Manzon Allah. Kafin ya fara ba da fatawan sai da malamai 100, 100 fa, malamai waɗanda suke bijiman malamai ne guda 100 suka ce ka je can ka kafa kujeranka ka dinga ba da ilimi. To kai ka kasa, ko malaman sakandarinka sun kasa ba da shaida a kan kai, wani irin saurayi ne? Malaman sakandare mutum 20 ko 25 sun kasa ba da shaida akan kai mai ƙwazo ne. Wai wani ilimi chemistry yana baka wahala, wai wani ilimi biology yana baka wahala, wai wani ilimi mathematics yana baka wahala ko further maths, wai shine kai wani irin saurayi ne? Imamu Shafi'i yana saurayi shekara 10, kaman a ce girman masallacin nan ya cika shi da takardu, ya haddace su duka, bai fito daga ɗakin takardar ba sai da ya haddace su gaba ɗaya. To kai ɗan mathematics haka ɗan wani guntu, kar ka bani kunya ya kai saurayi. Allah ya sa ƙwaƙwalwarka sabuwa ce, ƙwaƙwalwarka mai kyau ce, duk abin da ka sa a gaba za ka iya yin sa. Kar ka ji tsoron koma wanne irin karatu ne, ba dai ɗan adam ne ya yi ba, to za ka iya yi. Allah ya samu dace. Ya ce wa min hadithil Qur'an, yana daga cikin maganganu da Qur'ani ya zo mana da shi, an kisasi shabab, dangane da labarin samari, allati turwa ma'asirun jalila, wacce ta ruwaito mana tasirin samartaka mai girma, qissatul Khalil Ibrahim. Mu sake komawa labarin Annabi Ibrahim wato alayhi salam. Ya haki ma qala qaumuhu an qalu sami'na fatan, suka ce mun ji wani saurayi, yazkuruhum, yana aibata allolinsu, yuqalu lahu Ibrahim, ana cewa da shi Annabi Ibrahim. An zo an samu ɗakin gumaka, wane girma masallacin nan, an kakkarya gumakan, an ragargaza su. Ba mu da lokaci ne balle mu ce kowanne sai mun ambata kamar yadda Ƙur'ani ya ambata. Suka ce man fa'ala haza bi alihatina, wane ne yawa allolinsu wannan?
Kalu, suka ce sami'na fatan, mun ji saurayi. Kun ji sunanku ya fito a nan ko bai fito ba? Mun ji saurayi ko mun ji tsoho ko mun ji kankanin yaro? Wa suka ji? Saurayi, ka tsaya ka taka rawa mai kyau, ka tsaya ka yi amfani da damarka kafin damar ta wuce. Ya ce ƙala Ibn Kathir Aisha, wani saurayi shine Annabi Ibrahim. Wa fil Qur'ani suratun tatahaddas an qissati Yusuf. Kowa ya sani a Qur'ani akwai suratu Yusuf alayhi salam. Wa fiha min al-ibar, cikin labarin Annabi Yusuf akwai wa'azi, wa fawaid, akwai kuma fa'idodi, ash-shay'ul kathir, abubuwa da yawa. Wa huwa ahsanu qudwatul lishab. Annabi Yusuf kyakkyawan koyi ne gare ka fil iffa, wajen kamewa. Mata kyakkyawa, mata mai mulki, mata mai arziki, mata mai girman daraja, ita ce mata ta biyu. Wasu malamai ma suka ce ita ce sarauniyar kyau a wannan zamanin. Shi kuma shi ne sarkin kyau, shi annabin Allah ne a wannan zamanin. Ga kuɗi, ga mulki, duk abin da ta ce ya mata ya wajaba kawai ya aikata mata, saboda shi bawa ne daga cikin bayi, wato mai yin hidima ne daga cikin masu hidima nata. Amma da ta neme shi da lalata sai ya kame kanshi. Shi yasa annabinka, annabinmu Muhammadu alaihi salatu wassalam, ya ce ranar tashin kiyama mutane bakwai suna ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah. Akwai wani saurayi da wata kyakkyawan mata ta neme shi, ya ce inni akhafullah. To kaifa kai ma anta takhafullah, kana jin tsoron Allah, ko kuma kai har kuɗi ma kake zuwa ka bayar? Kai har boka kake nema ya baka maganin soyayya, wai ya baka maganin da mata za su bi ka. A'udhu billahi. Duk ranar da mata suka bi mutum, to sunan shi matacce. To wa zai da matarsa ta bi ka bai doke ka ba? Kar ku yadda da wannan tsafe-tsafen, kar ku yadda da wannan shirman. Ku zama kamammu, ku zama masu dauriya. Duk wanda ya dage ya zamanto ya kare ƙuruciyarsa, Allah ya masa alkawarin zai ba shi gidan aljanna. Ya ce ku kalli Annabi Yusuf dangane da kamewar shi, wa tuhur, ga tsarki. Ya ce wa Allah, Allah ka kare ni daga sharrin matan nan. Allah kuma fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna. Allah ya kare shi. Wa isar fita neman yardan Allah. Ya ce wa inna lahu ma nalahu fi dunya min at-ta'abi wa ana, duk da cewa ya samu wahala, ya samu gajiya, ya samu matsala, amma dai ƙarshe wa nasara? Annabi Yusuf saurayi ne, kai ma ka kwaikwayi wannan. Wa fi Suratul Kahfi, cikin Suratul Kahfi a gurguje, zukira qissatul fitiya, an ambaci labarin wasu samari su bakwai wanda suka yi zamani da wani sarki ana ce masa Daƙayanusun Rumi. Duk ya riddar da mutanen garin. Aka zo kansu suka ce ba za su yi ridda ba, suka ce da su zauna a garin gwanda su bar garin. Allah ya ce innahum fityatun, su fa samari ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, sai muka kara musu shirya. A ƙarshe suka gudu, suka je suka shiga kogo, suka yi bacci, bacci na shekara 300. Allah ya kare musu addininsu, ya kare rayuwarsu, ya kare jikinsu, suka koma da Allah cikin mutunci. Saboda haka ka riƙe addini, kar ka yadda da wani da zai ma barazana wai ka bar addinin Musulunci, ka bar aƙida sahiha, ka bar aƙida mai kyau. Kar ka yi wannan, ya kai saurayi. Wa qissatuhum fi hal itizaz, labarin waɗannan samari cikin shi akwai ɗaukaka biddini, na addini, wadda ilaihi, da kiran mutane zuwa ga addini, wal isti'anati billahi, da neman taimakon Allah, wa du'a'uhu, da addu'arsa. Suka ce rabbuna ko kuma rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Addu'ar da suka yi kenan da za su kwanta, kuma Allah ya tsare rayuwarsu. Allah ya ƙara wa samarinmu albarka. Ya ce wa atizali ahlil batil, da nisantan masu ƙarya marasa addini, ka nisance su, inda al'ajazi an islahihim, idan dai ba za ka iya gyara su ba, to kar ka yi ta inyamurai. Ya inyamurai suke yi? Sun ce Join them. Eh? Ka ji ko? Har sun riƙe karin maganan ma. Join them. In ba za ka iya da su ba, ka haɗe da su. A'a, majalisar ku ba sa son gaskiya, ba sa son addini, to kai ka barta. Mu ka'idan mu kenan, ba kuma sai ka narke. Eh, a kar kai haka, shi yasa ban faɗi ɗayan baya. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce menene? Aha, wa gairi zalika. Qala Ibnu Kasir rahimahullah, fa zakara Allah ta'ala annahum fitya. Allah ya ambaci cewa su samari ne. Wa hum shabab, ya ce wa hum aqbalu lil haqqi, sun fuskanci gaskiya kuma Allah ya musu tsaro. Wa hada lis sabil, sun shirya zuwa ga hanyar addini. Mina shiyukh, su samari sun fi gane gaskiya ma fiye da dattijai. Allazina qad atau, waɗanda suka yi taurin kai. Tsoho idan taurin kai ya kama shi, gane gaskiya a wajensa yana da wahala. Wangamasu fi dinil batil, musamman tsofaffin da suka dilmiya cikin addini na ƙarya. Wali hadha kana aksarul mustajibina lillah, mafi yawancin waɗanda suka amsa wa addinin Allah ta'ala wali rasulihi, shababun, zaka ga saurayi ne. Wa amma shiyukh, amma tsofaffi, min Quraishin, na Quraishawa, fa'amatuhum, gaba ɗayansu, baƙau ala dinihim, sun dawwama kan addininsu na gargajiya. Wala muslim minhum illa alqalil, kaɗan ne daga cikinsu suka musulunta, irin su Mughira, wato Walid ibn Mughira, kafirci a kafirci aka mutu, Abu Jahal, Abu Lahab, irin su Ubayyu bin Khalaf, ga su nan manya-manyan tsofaffi, su a haka suka halaka. Sai 'ya'yansu ne 'yan mutsi-mutsi Allah ya azurta su da musulunci. Allah ka ƙara wa rayuwar samarinmu albarka. Amma rasulul huda, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad ishtadda hirsahu, haƙiƙa kwaɗayinsa yayi tsanani, wa tawjihuhu lishabab, yana karantar da samari ne. Wa zaharat inayatuhu alfa'iqa, ya bayyana kulawarsa mai zurfi bihim. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: sab'atun, mutane bakwai, yazulluhumullah, Allah zai sanya su ƙarƙashin inuwa, fi zullihi, inuwarsa, yawma la zilla illa zilluhu, ranar da babu inuwa sai ta Allah. Daga ciki wa shabun, akwai saurayi, Allah ya sa da samarin Fufore ciki, nasha'a fi da'atullah, wanda ya taso wajen yi wa Allah biyayya. Ku yi wa Allah biyayya, zai ba ku inuwarsa ta al'arshi. Wa fi ta'limil adabi shar'iyya yaqulu sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Abi Salama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyawa wani yaron matarsa, agolansa ne, ana ce masa Amru dan Abi Salama ko Umar dan Abi Salama, ya ce: ya gulam, ya kai wannan yaro, in za ka ci abinci, sammillah, ka dinga cewa bismillah, wa kul bi yaminika, ka dinga ci da damanka, wa kul mimma yalika, kuma ka dinga ci damanka. Ya ku samari, kar Allah ya kai ku wani matsayi a kawo maka abinci a hotel, wai nan sai a sa maka wuka a hannun dama, sai a sa maka cokali ko fork ta hannunka na hagu, saboda kaga duk mutanen suna yanka da dama, sai a tsokala da. Ba haka karantarwan annabinka yake ba. Karantarwan annabinka ka ci da dama. Ce to kar ka zama dan ƙauye. A ba da addinu garibun wa sayaudu gariban kama ba da, faduba lil guraba. Addini dama bako ne, kuma ana nan sai an maida addini bako, kamar maganan nan da nake gaya muku. In ka je ka canja cokulan, ce wannan ba ƙauye ne, wannan ƙauis ne. Ci da hannunka na dama kuma ka ci gabanka, kar ka dinga cin abinci ko ina. Karantarwan wa? Karantarwan annabinmu Muhammadu. Kaga wa yake koya wa yaro? Yake koya wannan dan ya miƙe, domin su ne al'umman nan gaba. Bayan wannan, rawahul Bukhari wa Muslim. Wa qala libni Abbas radiyallahu anhuma, wata rana ya ce wa Abdullahi dan Abbas: ya gulam, ya kai yaro matashi, inni uallimuka kalimat, zan karantar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, yahfazka, Allah zai kiyaye ka. Ko kuma ihfazillah, ka kiyaye Allah, yahfazka. Ihfazillah tajidhu tijahaka, Ka kiyaye Allah, za ka same shi kullum yana tare da kai, yana nan a saitinka. Ubangiji Allah ka ba mu ikon kiyaye dokokinka. Rawahu Ahmad wa Tirmizi. Wa kana aktharu hamalatul Islam al-awail. Ya ku samari, ku ji ku waye kuma ku ƙara zage dantse wajen neman ilimi. Ku sani cewa waɗanda suka ɗauko wani mana musuluncin nan na farko zaman albisa, zamanin aiken Annabi, mina shababi, samari ne suka fi yawa. Fahazar Sadiq, mu ɗauki Abubakar Siddiq da na kallon shi kamar tsoho, radiyallahu anhu, lokacin da ya musulunta lam ya tajawaz sabi'a aw samina wa salasin, shekarunsa 37 ko da 8. Da an ce Abubakar sai ka ɗauka tsoho ne, ashe matashi ne. Malam, mu gangara wa haza Umar, mu ɗauko Umar, lam ya tajawaz sabiya wal ishirina. Duk Umar ɗin nan da ka ji ana ba da labari, shekarar shi 27 ya karɓi musulunci. Kai, mu gangara wa haza Usman radiyallahu anhu, lam yatajawaz rabi'a wa salasin, shekarunsa 34. Kai, mu gangara wa Ali radiyallahu anhu, lam yakun tajawaz al-ashira, da ƙyar in ya wuce shekara 10. Aliyu dan Abi Talib ba, lokacin da ya karɓi musulunci, da ƙyar in ya wuce 10, ba zai wuce 11 ba. Allahu akbar. Wa kadhalika baqiyatul ashara, haka nan mu ɗauki sauran waɗanda ake ce musu al'asharatul mubashirin bil janna, samari 10 waɗanda aka yi musu albishir da aljanna. Wa jama'atun kathira min ashabin nabi, sahabbai da yawa cikin sahabban manzon Allah duk samari ne. Kanu shubaban, sun kasance samari ne. Kama alaihimuddin, addini ya tsayi tare da su. Wa hamaluhu, sun ɗauki addini ala aktafihim, akan kafaɗinsu, hatta azzahumullahu, har Allah ya buwayantar da addinin nan, su ma ya ɗaukaka su. Wa nasarahum, Allah ya taimake su. Wa hazihi suwar, wannan wani ɗan labari ne, hoto ne ƙarami, min halin shababi fil ahadin nabawi, in mun ɗauki samari a zamanin Annabi. Fa'an ko ya ce fa min hadisi Abi Sulaiman, wato Malik ibn al-Huwairis, kala ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu ɗauko hadisin Maliku dan Abi Huwairis, ya ce mun je wajen manzon Allah muka karɓa addini, wa nahnu shababa, mu samari ne. Samari su ne suke aikin addini. Mutaqaribuna, shekarun mu kusan daidai ne. Fa aqamna indahu 20 laila, muka zauna a gidan manzon Allah, a Madinan manzon Allah kwana 20. Wa kana Rasulullahi rahiman, Annabi mutum ne mai tausayi, rafiqan, mai saukin kai. Fa zanna anna qad na ahlana, sai Annabi ya ce kai, yaran nan fa yanzu suna son su koma wajen iyalansu. Fasalana an amman tarakna, Annabi ya ce da wadawa kuka bari ne min ahalina, da iyalanmu? Fa akbarnahu, muka ce wannan ya bar baba, wannan ya bar baba, wannan ya bar kanne, wannan kaza. Fa kale, ya ce irji'u ila ahalikum, ku koma wajen iyalanku. Fa aqimu fihim, ku tsaida addini a cikinsu. Wa allimuhum, ku karantar da su. Wa murruhum, ku ba su umarni. Wa sallu salata kaza fihi ni kaza, ku yi sallah kaza a lokaci kaza. Wa sallu kaza fihi ni kaza. Kun ga duka su wane ne? Samari ne. Fa iza hadaratis salatu falyu'adhdhil lakum ahadukum, idan lokacin sallah yayi to ɗayanku ya zama shine ladaninku. Wal ya ummukum akbarukum, wanda ya dan girme ku ya zama shine limaminku. Muttafaqun alai. To kar na ja lokaci, ba wuya a ce mun lokaci yayi, bari dan je ƙasa kaɗan. Musahamatu shababi tijahal mujtama'il Islami. To wanda gudunmawa za ku bayar? Kun ji ku samari, ku ne dai zuciyan wannan addini. Al-islamu lishabab, musulunci ku ne za ku tsaya tsayuwar mai daka ku ga addinin nan ya ci gaba. Kar ku yi wasa, kar a bar ku a baya, ku dage dantse. Cikin abubuwan da na tsallake ban faɗa ba, na ambaci wasu samari irin su Usama bin Zaid, irin su Zaid bin Thabit, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Ibn Mas'ud. Yara ne ƙanana ƙanana a zamanin manzon Allah, sun ba da gudunmawa bai ban mamaki. Mu ɗauki Zaidu bin Sabit, shi ya compilation na Ƙur'ani ma gaba ɗaya.
Shi ya haɗa Ƙur'ani, ya mai da shi ya standard littafi saboda hadda da Allah ya bashi. An ce lokacin da za a tafi yaƙin Badar, ya ji ya ɗauko takwabin babansa domin baban ya mutu. Yana da shekara 10 ya zo wajen manzon Allah, takwabin ma an ce ya fi shi tsayi. Ya ce, ya manzon Allah, a sanya ni cikin sojoji. Annabi ya murmushi, ya dafa kafaɗarsa, ya ce, Allah ya maka albarka, da saura tukunna. Takwabin da ya ɗauko ya fi shi tsayi. Da ya dawo gida bai kare ba, shekararsa 10, ya ce babansa, to yanzu tunda an hana ni zuwa yaƙi, ni zan koma haddan Alƙur'ani, ni zan koma karatu. Hakan ta ce kayi daidai. Kafin ya balaga malam ya haddace Alƙur'ani. Shi ne mutumin da manzon Allah ya ce masa, mutanen nan na Romawa suna aiko min takardu, ba na fahimtar su, ba sa fahimta ta, ka je ka koyo yarensu. A wata ɗaya je ya koyi yarensu, ya ce na iya rubutawa, na iya karantawa a wata ɗaya. Ba kai da turanci ya gagare ka ba, ba ni da turanci ya gagare mu ba. Shekara 15 za ka yi kana ta zabga turanci amma baka iya rubuta wasiƙa ba. Rago ne. Wata ɗaya fa ya je ya koyi yaran, ya ji yaran, ya iya mai da yaran, ya kuma iya rubuta shi. In manzon Allah zai yi rubutu sai ce na Zaid bin Thabit, ya ce gani na, ya ce to rubuta musu kaza kaza kaza. To menene rawar da za ku taka? Wacce gudunmawa za ku bayar? Inna shababa bil Islami huwa alkhair wal ata wal bina. Su samari a musulunci alheri ne, kyauta ne da Allah ya ba wa musulunci, gini ne da za su zo su gina addini. Wa huwa bi ghairi Islami ta'asa. In samari ba su mai da musulunci shine addinin su ba, to halaka ya same su. In kuka mai da addinin wasu ya zama shine rayuwarku, in kuka mai da bal ɗin nan ita ce rayuwarku, ba kaman yadda kuka zo kuka haɗa irin wannan karatu ba. Yanzu wasu suna nan in za a yi bal ba sunan wanda ba za su faɗa ba, saboda sun riga sun haddace 'yan bal ɗin, amma sunan sahabban nan da nake faɗa ba san sunan ko ɗaya ba. Amma wani da an nuno masa Manchester zai ce yau wani baya fili, wani suna zai faɗa murɗaɗɗen suna malam, suna ne na anne watakila, in ma ba na anne ba suna ne na wanda ba ruwan shi da lura da addini. Da an nuno masa Arsenal zai ce yau wani an benca shi. Da an nuno masa Serie A
Malama ya sani ke.
Zai ce yau AC Milan sun yi kaza, yau Inter Milan sun yi kaza, yau Juventus sun yi kaza. In aka koma kuma Bundesliga, ko a koma League mene? Amma irin waɗannan samari ba ku san tarihinsu ba. Ya kamata ku kwaikwayi tarihin waɗannan samari. Allah ya sa mu dace. Saboda haka duk lokacin da mutum ya kama wani shirme, to ya kama rayuwar asara. Musulunci shine rayuwar da za ta ɗaukaka ka, ta girmama ka. Ya ce wa bala'un, zai zama samari sun zama bala'i, sun koma sai dai raya bal, sun koma sai dai raya sinima, sai raya wasu abubuwa. Ku dawo ku raya addininku. Wala shabil muslim, yana kan saurayi musulmi an yarifa dinahu, farko ka san addininka. Kaman karatunmu na ɗazu, ta'rifuni qabla an ta'buduni. Ya ce wa ya tafaqahu fi, ka fahimci addinin. Kar a zo ana maka walawala, a zo ana maka wasa da addini. Mun tashi mun samu iyayenmu idan suka yi addu'a suna shafawa a fuska, sai ga wasu sun zo suna cewa wai ba a shafawa a fuska. To me yasa suka ce ba a shafa a fuska? Sun mai da mu ba mu san komai ba. Da muna koyan addini za mu gane in mun yi addu'a mu shafe ta a fuskanmu sunna ne daga sunnan manzon Allah. Amma har malamai ma wasu an ci su, sai ga malami ya yi addu'a ya ki shafawa a fuska.
Kamar watsa ƙura rigar sai haka.
Eh, wani ma sai ya watsar.
Hadisi ya inganta cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce yana jin kunyar ɗan adam ya ɗaga hannu ya bar hannun bai zuba masa wani abu ba. In dai ka ɗaga hannu, Allah sai ya zuba wani abu a hannun. Bayan ya zuba maka sai ka watsar. Hadisi ne mai kyau. Annabi ya ce in kun gama addu'a ku shafa a fuska. Ka duba littafin da ake ce masa Mustalahul Hadis na Sheikh Muhammad Salihu Al-Usaimin, ya ce hadisin shafawa a fuska, lura da hadisin da suka zo suka karfafe shi, hadisi ne hasan. Ma'ana hasan, hadisi ne mai kyau. Amma kai saboda kana jin tsoro ka ki kai karatu, ka ki kai fahimta, kai ma ka shiga watsar da addu'a. Kun yi addu'a ku shafa a fuska, fa inna Allah ja'ilun fiha baraka. Allah ya baka abu a hannunka, ina ne ya fi daraja a jikinka? Sai ka watsar. Allah ba ni, Allah ba ni, ya baka, zuba ta a fuskarka. Ko kuma a ce maka wai bayan sallah kar ka daga hannu ka yi addu'a. Ko ina ka samu wannan karatu ne? Oho. To duka ba da wannan ake muku wasa da hankali ba. Wane ne ya faɗi wannan magana? Ai doctor ne. To doctor na me?
Dauɗa ne.
Doctor na me? Waɗanda suka faɗi wannan magana, suka faɗi irin waɗannan ilimin, su sun wuce professor a ilimin addini. Shi tsince-tsince kawai yake maka. To ku fahimci addini, wannan zai taimake ku. Wai masulul islamu fi sulukihi, ka dinga kuma kamanta musulunci cikin shigarka, a dinga ganinka da hula, a dinga ganinka da doguwar riga. Ku daina yawaita sanya ƙananan kayan nan. Ba na son na gaya muku wani abu ne ku ga kamar na yi tsanani. Sa ƙananan kayan nan ba, yanzu gobe aka tashe ka cikin masu sa ƙananan kaya ba, ka san dai ba za ka fito a layin Laraba ba ko? Su dai suna sa doguwar riga ne. Masu sa ƙananan kayan cikinsu su ma sai su fito a can. Sa hula sunnan manzon Allah ne. Ka duba wani littafi da ake ce masa Zadul Ma'ad fi hadayi khairul ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ya ce yana daga cikin sunnan Annabi sa hula. Wata ran kuma ya hada da rawani, wata ran ya sa rawani ba hula, wata ran ya sa hula ba rawani. Sunnan wa? Sunnan masoyinka, sunnan annabinka sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ku dinga yawo kai ba hula, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ku dinga shiga ta musulunci. Man tashabbaha bi qaumin. Ku nemi wani littafi da ake ce masa Iktida'u Siratal Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim, nawa ne? Na Ibnu Taymiyya. A gargashin wannan hadisi da na ja, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, ku ji yanda ya magana akan sa guntu guntu riga ɗin nan. Sai ka je fitsari ma za ka nemi ta tsaye da ki tsaye. Ga mata na wulga, ga fitsari yana nema ya zubo maka. Jama'a kuna samari, dole kun san da dan faɗi magana mai ɗan kwari kwari ko? Saboda mu dai saiti. A dinga rage kin sa hulan nan, ku dinga shiga ta musulunci. Da an ganka, shi kyan musulmi, da an gan shi a ce wannan musulmi ne. Da an ga wancan kuma ce na Allah ya sa mu gyara. Shi ne mana ce fi suluki, shigan mu kawai da an gan mu za a ce wannan musulmi ne. Wa amalihi, aikinka da an gani za a ce wannan yaro musulmi ne. Wani DSS ya fito cikin satin nan yake cewa ana ta musu dariya, sannan wani soja ya zo yana ta zagin su. Akwai wata rana da ake warewa ake haɗa su maza da mata su kwana guri guda. Ya ce da gangan suke yi saboda a yi zinace-zinace. Ya ce ba abin da zai faɗa, karantar wanda malamai suke, Allah ya musu albarka. Sai gashi an waye gari su dai isu dai su musulman ciki, wallahi malam ba wanda ya zina. Wannan sojan ya zo yana ta zagin su cewa an ba ku mata, ga mata nan kyawawa. Wani kuma ya zo yana musu jinjina, yana cewa ku ne modern DSS, ku ne na zamani, nan gaba za ku kawo canji mai kyau a rayuwa. To haka muke so ku zama, ba mutum ya je ya narke ba. Mu lokacin da muke jami'a mun ga waɗanda suka narke.
Kuna tafiya da mutum kuma Arabic yake karantawa ma, ba ma wai wani boko ba. Da an zo irin GST ɗin nan, sai ka same shi a tsakiyar mata can, nan mace, nan mace, shi yana tsakiya. Kaga wannan zuciyar shi matacciya ce. Har ma idan ka je da doguwar riga, har ma su dinga ganin ka, wannan ya ɓata show. Har ka san University of Jos dai, ka san tsuliya ce ta abubuwa ta rashin kunya. To amma ka tsare mutuncinka, Allah zai tsare maka mutunci. Ku tsare mutuncinku, ku tsare rayuwarku. Kar mutum dan ya je university ya duba dama, ya duba hagu, ba wanda ya sani, ya kuma balle da tsula tsiya. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya taimake mu. Ya ce wai kunu ala qana'atin tamma bihi, ya zamanto ka gamsu da musulunci, karantarwa musulunci ka yadda da ita. Ka dinka bar gemu a fuskarka. Gemu ado ne. Yanzu 'yan mata ma sun gane akwai gemun tsofaffi, akwai na yara. Ko na ce dama dai maganar mace ne, ko ba ka ba? To mata yanzu sun gane akwai gemu na yara, akwai na tsofaffi. In ka ga namu ɗin nan mai jaje-jajen nan, na tsofaffi ne, ana sa masa lalle ne dai kawai. Amma da ka ga gemun yaro, ai yaro ne, ko ba ka ba? Ba dama kai kana da gemu yaro a ce maka baba, amma komai ɓoye furfurarka, da an kalle ka za a ce sannu baba. Wanda ka bar gemun ka ma ba wani damuwa. Wala yaltafitu li aqwalil haqidina, kar ka yadda ka waiwaya ka dinga jin maganar waɗanda suke jin haushin musulunci, wal mushakkikina, masu jefa kokonto ga musulunci. Wal ya'lama shabab, lalle ku samari ku sani, anna dinahu, lalle addinin ku, afdalu dini, shine addinin da yafi kowanne. Inna dina inda Allahi al-islam. Kar ka dinga ɓoye addinin ka. Ka san irin wayan nan da take hannunmu, wani da ya sa ɗan ringtone da yake ɗan maganar musulunci, gwamna ya nemi gurmi ya sa, wai yana jin kunyan a makaranta a dinga kiran sallah a wayan shi. Ko ana kiran sallah mu sai ya kashe. To wa za ka ji kunya? Shi fa ana faɗan nashi addinin bai damu ba. Kar ka ji kunyan kowa in ba Allah ba. Allah ya sa mu dace. Wa anna kullama siwa fa huwa zurin, ka ɗauka cewa duk abin da ba musulunci ba ƙarya ne, wa baɗilun, kuma rushashe ne. Fa wajibu shabab, wajibi ne akan samari ko saurayi almuslim musulmi, an yaskara ma auda'ahu Allah, an yusakhkhira ma auda'ahu Allah min quwwa, abin da Allah ya baka na ƙarfi ka yi amfani da shi, wa nishaɗin da ji a jikinka, fi kidmati hazad din. In an zo ranar Juma'a samu samari ko kuke share masallaci, ku kuke kiran sallah. Kar ku ce kiran sallah na tsofaffi ne. Allah ya riga ya ba ku makharijul huruf, ya ba ku ilimi na addini. Ji saurayi dai da ya zo ya karanta mana Alkur'ani, ya karanta mana ƙira'atu Warsh, gwanin ban sha'awa, saurayi matashi. To kar ka yadda kuma ka zauna kana baya baya, ai sharan masallaci sai tsofaffi, ai sharan kaza sai kaza. Ku zama kan gaba wajen wannan ayyukan. In kun zo kun samu dattijo yana yi, ku gaishe shi, ku ce yau dai bari in karɓe ka, gobe dai bari in karɓe ka, har kai kuma kar ka hana su. Idan yaro ya karɓe ka, ladanka yana nan a wajen Allah. Duk ranar da ya zo ya kira sallah, za a ce wane ne ladani? Da wane ne? Me yasa baya yi? Yaro ne ya karɓe shi. Ce to a rubuta musu lada su su biyu. To ina wani damuwarka kuma? Yaron nan fa bayi da kunya, zai karɓe min kiran sallah. A'a, da ya zo ne ku gina su. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Ba wannan ladanin ma da ya karɓe ka ba, duk wani mai kiran sallah har masallacin ya rushe sai an baka lada, malam ladanin farko. To me asararka? To amma rashin koyawa fa, ka ki koyawa kowa sai da ka mutu baka da ladan kowa, iya ladan da kai ka mutu ya ƙare. Allah ya samu gane wannan. To muka ci gaba da cewa yan bagi li shababi an yi ne bi kuduwatul atiya, rawar da za ku taka ga su kamar haka. Na ɗaya, ala shabi an yi alama anna ummatahu hiya khairu ummatin. Kai musulmi, kai saurayin musulmai, ka sani musulmai su ne fiyayyin al'umma. Ukhrijat lin nasi, Wanda aka halicce su aka fito da su don su yi amfani ga mutane. Wa anna hazihil khairiyya sabitatun laha, wannan alheri ya tabbata ga al'ummarka musulmi, ba ga wanda ba musulmi ba. Kar ka ga wani yana wata shiga, yana jan wando ƙasa, yana kwashe kai, kai ma ka je kana kwashewa, ya kwashe nan, ya kwashe nan, ya bar can, ko ka bar kanka cibiri cibiri kamar wani kuda a kanka, kudaje sun taru a kanka. Kasancewa wannan ba addini ba ne, addinin ka bai yarda da wannan ba. Ya ce wa anna hadhil khairiyya sabita la ma damat wato mutamassika bidiniha, matuƙar musulmai sun riƙe addinin su, to wannan alherin yana tare da su. Allah ka tabbatar mana. Wa nahnu qaumun azana Allahu bil Islam, mu mutane ne da Allah ya karfafe mu da musulunci. Ibtagaina izza bihi, neman mu ɗaukaka da musulunci. Azana Allahu, wato Allah ya buwaye mu, ya sa mun buwaya da wannan addini. Abu na biyu, ala shabi an yakuna hammuhu, wajibi ne rawar da zaka taka ya zama himmarka ba da islahi nafsi, bayan ka gyara kanka, islahul akhari, ka yi ƙoƙari sauran abokanka su gyaru. Wa tab'idin nasi, wato wa ta'bidin nasi li rabbil alamin, ka sa mutane abokanka. An kira sallah, me muke jama'a? Wannan zaman majalisar da muke fa ya kamata mu je mu sallah, mu je mu sallah. Kowa ya ta maka dariya, ka je kai sallah kai ɗaya. Wata rana sai ka ga wani mutum ɗaya ya biyo ka, nasara ko rashin nasara? Wata rana sai biyu su biyo ka, wata rana majalisar gaba ɗaya sai ta taso a zuwa yi sallah. Amma ba gum za ka yi ba, ana ta hira, ana ta tafawa, ka ƙi tashi kai sallah, ba ka karantar ba. Tashi ka je ka yi. Wata rana wani zai ce ni ma dai bari in yi. Wata rana wani zai ce shi ma bari ya yi. Kaga kayi nasara kenan. Wannan rawa ce da zaka taka ta. Shi saurayi ya kiyaye an ya kuna su'i, kar ka zamanto mummunan mai kiran mutane zuwa ga halayen banza. Da Allah ku rabu da shi, ya fi kowa addini ne shi wannan gayan, kullum sai ana cikin jin daɗi. Wannan fa wallahi wallahi ba ku raba wani da shi ba fa. Ya fi tafi sallah, amma kaji wani yana nan yana ɗimi, yana nan yana bala'i. Kar ka zama haka, ka zama mai ingiza mutane zuwa ga addini. Fa yakunu alaihi wizra wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk mutumin da ya kiran mutane zuwa ga mugun hali, ku zo mu tafi kallon ball, ai ni na fara kaiwa wani, na fara kai, na fara nuna wa na gidan ball, ai da ɗan ƙauye ne, ni ne farko. To duk ranar da ya kalli ball kana da wani abu in faɗa. Duk ranar da ya je kallon ball, wannan wanda ka koya masa, kana da wani abu na faɗa ko ne shuru, kana da zunubi. Shi ma ya koya wani, zunubanka biyu kenan. In biyu suka koya wa huɗu, zunubanka huɗu kenan. In huɗu suka koya wa takwas, takwas suka koya wa, har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Abu na uku, ala shabi an yarifa mali waɗani. Ya ku samari, kusan ƙasar nan tamu tana buƙatar ku. Ƙasar nan tamu tana da haƙƙi a kanmu yanda muke da haƙƙi a kan shugabannin ƙasar. Kusan cewa lalle ƙasar tana da haƙƙi a kanku. Min alhaq fa huwa baladul ladhi wulida fi, farko dai garin da aka haife ka kenan. Wa ala ardihi na sha, kuma a ƙasar ka taso. Wa anna alaihi liwullati amrihi da'a, kasancewa yi wa shugabanni biyayya wajibi ne. Kar ku shiga shi'a, kar ku shiga zanga-zanga, kar ku shiga ruguje kayan gwamnati, wannan ba daidai ba ne. Kar ku shiga kidnapping, kar ku shiga kaza, duk irin waɗannan halaye na banza kar ku yi su, ya ku samari. Wale hazar an ya kuna alatan, kar ka yadda ka zamanto makami ya sakdimu al'ada li fasadi fil watan, wanda abokan gaba za su yi amfani da kai wajen lalata ƙasarka. A dinga jefa maka cewa shugabanninka ba su da kirki, a dinga cewa ku yi wa shugabanninku tawaye, su suna can suna yi wa ƙasarsu biyayya, suna wa shugabanninsu biyayya, ku suna ziga ku wai ana cutar ku, ana kaza. Kar ku yi wannan, ya ku samari. Abu na huɗu, alal shabi an yakuna da'imal irtibadi billah. Ya kai saurayi, ko da yaushe ka zamanto kana da kyakkyawan alaka da Allah ta'ala. Min kilali ada'i salati, ka dinga yin sallah akan lokaci, fi waqtiha, wa kasrati dhikr, ka yawaita yin zikiri, ka yawaita yin zikiri.
Yau ga zikiri yana fitowa masallacin yan Izala. Watakila wani yana nesa, in yana mummunan zikiri ya ce, to kaji ko yau gaskiya ta yi halinta, Allah ya matsa bakinsu sun kira zikiri. Gaskiya ne mana, zikiri gaskiya ne, amma ba na rawa ba, ba na tsalle ba, ba na ihu ba. Zikiri da ya tabbata daga manzon Allah, aƙalla ga misalin guda uku: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Haji ma na faɗi guda hudu. Ka dinga faɗa, wani ma bai san kana faɗa ba. Ka dinga faɗa, ba sai ka riƙe carbi ba, daɗa ba sai ka yi rawa ba, daɗa ba sai ka ɗaga murya ba. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal wala takun min al-ghafilin. Kar ku zamanto gafalallu. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Ku dinga faɗan wannan zikiri ne, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kana tuka mashin kana faɗan wannan, kana cikin shagonka kana faɗan wannan, kana zaune baka komai kana faɗan wannan. Ku dinga ambatan Ubangiji, amma ba rawa ba, amma ba ihu ba, amma ba tsalle ba, amma ba zikirin da bai tabbata daga manzon Allah ba.
Kuma ba kaɗa ganga.
Ba kuma ganga, ba fiyano, duka babu waɗannan. Waddu'a'i, ka karkatar da hankalinka kai ta roƙon Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara komai kafin ya halicci duniya, kafin a halicce mu, kafin a halicci duniya duka, Allah ya ƙaddara komai da shekara 50,000. Saboda haka duk abin da zai faru Allah ya riga ya gama rubutawa, amma babu mai canja wannan rubutun sai addu'a. Ba mai canja wannan rubutun sai addu'a, ko kuma ta rage wa abin kaifi. Allah ya nufin mummunan abu zai same ka, kana ta addu'a, Allah ka kare ni daga sharrin mummunan azal, daga mummunan kaddara. Sai Allah ce to a shafe wannan ma ba zai same ka ba. Ko kuma cikin kashi 10 a ce to kaso 1 ya same ka. Ya kaga ƙarfin addu'a? To addu'a ce take wannan. Kar ku yadda ku zama ba ku yin addu'a. Kar wani zuciyar shi ta ɗebe shi a ce masa ai an riga an kaddara komai, ya ce to shikenan shi ya daina yin addu'a. A ku dinga yin addu'a. Qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani. Ku roki Allah, Allah zai yaye duk abin da yake damuwa gare ku. Allah ka yaye mana damuwa. Bayan addu'a, wal isti'ana, ku nemi taimako, ba na laya ba, ba na guru ba, ba na kowa ba, sai na Allah. Wai zasta anta fasta'in billah. In ka zo haɗuwa ka nemi Allah ya taimake ka. Kar ka kira sunan Jesus, kar ka kira sunan Annabi Muhammadu. Ko abin da yasa na fara kiran Jesus, saboda yanzu idan mutum ya zo haɗuwa a gabanka sai ya ce Jesus, me za ka ce masa? Me za ka ce masa? Kafiri. Ya zo haɗuwa ne ya ce Jesus. Ko me Jesus? Annabuwa. To sai wani kuma ya zo haɗuwa kusa da kai sai ya ce Annabi Muhammadu. Shi kuma waye? To kaga wannan tun da ya ambaci Annabi Muhammadu shi ba kafiri ba ne. Wancan kuma da ya ambaci Annabi Isa, dukansu masu laifi ne. Wa ya kamata ka kira? Iyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a watan sauna ma tushrikuna. Shi kadai za ku kira, shi kadai za ku kira, shi Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Masu larabci suka ce da ya kamata ce nasta'inu iyyaka ne, amma da yake neman taimakon na Allah kawai ne, sai aka ce iyyaka, kai kadai ne nasta'inu. To banda guru, banda laya, banda boka, banda shirme, banda shirbici, ku dogara ga Allah. In wani abu kake so ka samu na kariya, ka koyi kare kanka daga wannan abun, shine abin da ya dace. Allah ka taimake mu. Yace bayan wannan, wa tawakkulu alai abin nan, wal istiyana fi jami'il umur wa tawakkulu alai, kuma ku dogara ga Allah. Kar ka dogara da boka, kar ka dogara da wani abu, ka dogara ga Allah kawai.
Walallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina, in ku masu imani ne ku dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ko to banda laya, banda guru, banda boka, banda wanda yake ƙaryan wai malinta amma shi zai taimake ka, shi zai agaza maka, banda wannan ya kai saurayi. Wal muhafazati alal awrad, ka kiyaye dukkan wani abin da ya gangaro daga manzon Allah, wal azkari shar'iyya, da zikiri wanda yake na shari'a. Abu na biyar, alal shab, yana kanka ya kai saurayi, an yi hazara min taqlidil ama, ku daina kwaikwayon malamai a makance. Kawai dan kaga ana sallah ana dunkule hannu, kai ma ka dinga dunkule hannu. Ko kaga ana sallah ana zama, sai a dan zauna a huta, sai ka ce a ga wata sabuwar sallah, bari mu shiga wannan sabon system din. Kai baka taba ganin malamin ka ya koya maka ba. Ka karanta kawaidin nan, alhamdulillah, babu wannan zaman ahalari, babu wannan zaman. To duk ƙarya aka rubuta a waɗannan littattafan. Sai wani ne zai zo maka da sabuwar sallah, zai zo maka da wani abu wanda bai tabbata ba, ba sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ka je ka duba wani littafi da ake ce masa Aqtaul Musallina, ya ce ina masu sallah suna dunkule hannu, wannan ba karantarwar manzon Allah ba. Ya ce kai muƙaddara ma annabi ya taɓa yi, sai da ya tsufa ya fara yin wannan. Muƙaddara annabi ya taɓa yi, sai da ya faɗo daga kan doki sannan ya fara yin wannan. To kai ma ka bari ka faɗo a kan mashin mana, ba sai ka dinga yi ba? Kai ba ka faɗo ba, kai ba komai ba, ka dinga sallar ka sak mana. To amma kana taqlidil a'ma, kana kwaikwayo a makance kawai. Duk wani abu sabon system da ya shigo, duk wani abin da kaga wani malami an haska shi a TV ya faɗa, shikenan shine malami. Shi malamin ka da yake ba haska shi a TV ba, ai bai kai ba kai a wajenka. Ku daina irin wannan kwaikwayo na makanta. Ku dinga yin abin da ya kamata ku yi. Ku dinga tambayan malumanku, wannan sunnar Manzon Allah ne? Malami zai gaya maka wannan akwai shi a addini amma ba sunnar Manzon Allah ba ne. Kamar nafila kafin a yi magariba, ga mutum ya shigo bujin bujin masallaci ya hau nafila kafin a yi magariba. In ka taɓa shi sai ya ce maka nafila yake, sai mu ce amma ba sunnan annabi ba ko? Ba sunnan annabi ba ne. Imamul Bukhari da ya fi kowa sanin hadisi, da ya kawo hadisin ya ce sallu qabla al-maghrib, kuna iya yin nafila kafin mu yi magariba, sai ya ce liman sha'a, ga wanda ya so. Ya ce karahiyatan an yattakiza annasu sunna. Annabi ya faɗi haka ne don kar mutane su ɗauka sunnan annabi ne. Yin nafila kafin magariba ba sunnan annabi ba ne. In ji wa? In ji Imamul Bukhari. Waye Imamul Bukhari? Ka tambayi kanka waye Bukhari. Ka tambayi kanka waye Bukhari. Wadda haka ku daina takalidul a'ma, ku dinga tambayan malumanku, ku riƙe waɗannan littattafai namu na addinin Musulunci. Wallahi tallahi gaskiya ne a ciki, kuma suna da hujjoji. Wani ka ji malami ya ce to mu dai a halari an faɗa haka, amma ni dai a hadisi ban ga wannan ba. To me ka sani kai? Shi me ya sani? Bai san komai ba. Kai ne kake ganin ya san wani abu, bai san komai ba. Dan bai san hadisi ba shine babu hujja? Dan bai san hadisi ba shine babu hujja? To me ya sani ma a layin wai shi a saninsa wai bai sani ba. Wani kuma kaji ya ce wa duk duniya ma babu wannan abu. Ku dawo ku yi karatu, ku daina takalidul ama alladhi wato yafquduhu shakhsiyatahu wa tamyizuhu, wanda zai sa ka rasa mutuntakarka, ka rasa ma bambancewa. Yau ka ɗana wannan, gobe ka ɗana wancan, jibi ka yi kaza, baka san ma ina ka dosa ba. Wa kanna hanan nabi sallallahu alaihi wasallam an tashabbuhi bil kuffar, annabi ya hana mu mu kwaikwayi kafirai. Fa qala man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kwaikwayi mutane to yana cikin su. Ku daina yin aure irin na anna, a ce yau yarinya za a yi aure sai an je an yanka wani katon biredi. A wajen wa kuka kwaikwayo wannan? Sai an yi rawa tsakanin miji da matar, sai dangi sun je sun yi rawa. Ina kuka kwaikwayo wannan? Yahudu da Nasara su kuke kwaikwaya, kuma kwaikwayonsu zai kai ku zuwa ga halaka. Allah ya kare mu.
Ya ce rawahu Abu Dauda wa sahahu al-Iraqi. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a alai, wato ra'a Ali alaihi thawbayn mu'asfarain. Wata rana annabi ya ga Aliyu da jajayen kaya waɗanda aka rina su da wato za'afaran. Za'afaran, annabi ya hana a rina kaya da za'afaran, wani irin kayan rini ne, annabi ya hana wannan. Sai ga Aliyu ya sa wannan kaya, kuma Yahudu a zamanin annabi su suka fi sawa. Fakala lau, ya ce inna hazi min siyabil kuffar, wannan tufafin kafirai ne, fala talbasha, kar ka sake sawa. Yar guntuwar rigar ka kai kuma ta wane ne? In kai sujada ramin duwawunka a waje, a wajen wa ka gano wannan siyabu? Wane ne wannan tirikwatan ka ba? Allah ka samu gyara. Abu na shida, wala shabi an yi hafiza ala rajulati, ya kai saurayi ka kiyaye samartakarka. Wa yajtanibu kullu ma min shanihi an yatafa, ka nisanci duk abin da zai raunana maka samartakarka, min muyu'a, wato wa takassurun wa tashabbuhun bin nisa, mutum ya karkata ya dinga rangwada irin na mata, ko gan shi da sarƙoƙi a wuya, wannan ai adon mata ne. Ko ka ga mutum da kitso a ka, wai wannan adon mata ne, inda ba bafulatani na ƙauye ba. Bafulatanin ƙauye shi kitso a wajen shi ba damuwa, amma ko garin Fulani ne nan ko to na ƙauye na birni kun zama yan birni, nomo kitso kuma aka mutum ya dinga rangwada ta ma. Fakalla ana rasulullahi almutashabbihina min rijal bin nisa, kama da mata, ko mutum ya shafa hoda, wai namiji wai kaga yana shafa hoda, to annabi ya la'ance shi. Wani ma gazal yana rangwada yana wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijal. Ya ku yan mata, duk da ku a wannan karatun, duk mata mai sa kayan maza ta dinga tafiya gazab gazab gazab, ma layin tsinannin ne waɗannan. Wa ma ajab, mamaki, annan nisa'a tarajjalat, wai zama kamar maza. Ita mata da ake so a ga jiki tafiya da laushi malam, da rangwada da kareraya, ita ce mace wannan. Ma yau ga mace wai gajab gajab gajab, ita ce soja. Wa ya ce muku mata za ta yi? Wa ya ce muku mata za ta yi? Har ma an ka ganta ba ka iya gane ta. Wannan ba ci gaba ba ne, ci baya ne. Walakin ta'nisir rijali, amma namiji ya zama mace ma har ya fi mace ta zama kamar namiji, ta sa kayan maza haramun ne. Ya fi ban mamaki, Allah ya kare mu. Kar ku zama kamar mata. Na bakwai, ala shabi an yasbira ala mashaqqati fi lata. Ya ku samari, ku yi haƙuri yin biyayya, sai an yi haƙuri. In ba a yi haƙuri ba, abin ba zai yiwu ba. Yanzu ana sanyi ɗin nan, lokacin hunturun nan, idan alwala ta karye fa, in ba ka yi ƙoƙari ba, ba za ka je ka sake ba. Sai kawai mutum ya dake kawai ya sallar shaka. Ku yi haƙuri ku ba Allah. Rashin shan giya sai kun yi haƙuri, rashin neman mata sai kun yi haƙuri, wa tarkil masiya, barin sabo ma sai kun yi haƙuri, hatta tastaqima nafsahu ala zalika. Gudunmawa ne da ranka zai miƙe ya tsaya akan haka, talazzu bihi, kuma da ka zama baka yi sai ka ji kafi jin daɗin haka din. Abu na takwas, ala shabi an yamla faragahu bil mufid. Wajibi ne akan saurayi lokacin da kake da shi ka dinga cika shi da abu mai amfani. Yanzu misali, tsakanin magariba da isha ba a yin komai, to sai ka ji ana yin wata halka, ana taruwa ana karanta Qur'ani a wani masallaci, to ka je wajen. Kar ka ce to bari mu tsaya bakin junction mu dinga kallo, bari mu tsaya a wata majalisar mu mu yi hira kafin a yi isha. Ƙarshe sai ku ɗebo zunubi da yawa a wannan majalisa. Duk lokacin da baka komai, ɗauki Alƙur'ani ka karanta. Duk lokacin da baka komai, Allah zala kai sa ƙur'anin a gaba, Ka kalle shi kawai, sai Allah ya dinga rubuta maka lada. Mu dace. Wannafi da duk abin da zai amfanar da kai. Maimakon ka je kana kalle kallon shirme, ɗauki abin da zai amfanar da kai na rubutu ko na wani abu. Maimakon ka buɗe computer game ko kuma phone game ɗin nan da ake ta yi, mutum sai awa 1, awa 2 yana yin game, haramun ne duka, ba daidai ba ne. Ka nemi wani abin da zai amfanar da kai, dinga cewa subhanallah, subhanallah, sai ka samu lada mai yawa. Ya ce wa an ya ruha an nafsihi bil mubahi, ka dinga hutar da kanka da ayyuka na halal. Wa an yashtani bal haram, ka nisanci haram. Fa inna fil halali gunya, domin halal ta wadace mu, an haramika, daga aikata haram. Wa aganani bi fadlika, na tsallake shi. Fa inna fil halali gunya min an gairi. Wa aqibatul harami wa shan haram kunyatarwa ne. Wa min du'aihi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin addu'an Annabi, musamman ga wanda bashi ya masa yawa, ya dinga cewa Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aganini bi fadlika amman siwa. Komai yawan bashin da ake binka, in dai kana da kyakkyawar zuciya, Allah zai sa ka biya wannan bashin. Allahumma akfini, Allah ka isar min, bi halalika, na dinga cin halal, an haramika, na nisanci haram, wagnini, Allah ka wadata ni, bi fadlika, da falalaka, amman siwa ka, fiye da wanda ba kai ba. Na tara, ala shababi an yakunu hadirina min al-alfar al-haddama. Wajibi ne samarinmu su yi watsi da tunani masu rusa kyakkyawar ɗabi'a, hatta walau kana zahirar sala, ko da a zahiri magana ce mai kyau, wal isla, ko da kuna ganin kaman gyara ne. Fala yaqbalu fikratan, ku daina karɓan tunani, aw manhajan, ku daina karɓan wata hanya, illa ba'da ruju'i lil ulama'ir rasikhina. Yau malam, a makarantar mu wani tican mu ya mana wani bayani, ya ce kaza, ya ce kaza, menene mahangan musulunci akan wannan? To zaka kuɓuta kenan. Amma haka kawai wani zai zo ya cusa maka wata matsaloli waɗanda suke na rusa addini ne, ya nuna maka shine wayewa, shine ci gaba. Kai kuma kana ganin ai professor ne, kana ganin ai doctor ne, kana ganin ai malaminka ne. Ƙarshe zai raba ka da addini, ya cusa ka zuwa ga halaka. Ku dinga kawo malamanku menene yake gudana a rayuwarku. Allah ka ba mu ikon yin wannan. Hatta la yaqawu farisatan, dan kar ku zamanto abun farauta, fi aidi du'atil batil, a hannun masu kiran mutane zuwa ga barna. Na 10, ala shabi ikhtiyari sahaba, wajibi ne ya ku samari ku dinga zaɓen abokai as-saliha, masu kyau. Matlabun muhimmun, wannan abu ne mai gayar muhimmanci. Idan mutum yana da abokin banza, to ƙarshe shi ma ya zama na banzan. Qala sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi. Annabi ya ce mutum yana kan addinin abokinsa ne. Falyanzur ahadukum man yukhalil, kowa ya duba ya ga da wa zai abokantaka. Waye abokinka? Abokin barawo? Abokin mai addini? Alal mar'i la tas'al fas'al an qarini. Kar ka tambayi mutum waye, duba waye abokinsa. Da ka ga abokin mutum mutumin banza ne, kar ka raba ɗaya, shi ma menene? A ban ji kun faɗa da ƙarfi ba. Wa karkila sahibu sahibun, Larabawa suka ce aboki mai jan hankalin aboki ne, mai ɗauke hankalin aboki ne, mai mai da aboki kan ra'ayinsa ne. Wa sahibul fasidu ya yadullu ala shar, duk wanda yake da mugun aboki yana nuna abokinsa mai sharri ne. Wa yamna'u min alkhairi, zai hana ka alkhairi. Wa yuzayyinu alma'asiya, zai dinga koya maka sabo. Wa yaqudu ilaiha, ya ja ka zuwa ga wannan. Ya mashar shabab, ya ku taron samari. Ya kula Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu kala kunna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shababan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce muna tare da Annabi, mu samari ne, mu samari ne, la najidu shay'an, ba ma samun komai. Faqala lana Rasulullah, ya mashar shabab, ya ku taron samari, man istata minkumul ba'a, duk wanda ya samu dama a cikin ku, fal yatazawwaj, yayi aure. Fa innahu, shi aure, a gaddu lil basar, yakan sa idan ka ya zamanto karare, wa sanu lil farj, ya zama ka kare tsaraicinka, Wa man lam yastati fa alaihi bisawm, duk wanda bayi da halin aure ya dinga yin azumi, fa innahu lahu wija, zai zama masa kariya. Hakaza yukadibu alaihi salatu wassalamu shabab, haka annabi yake wa samari huduba, yake jan hankalinsu bil mubadara biz zawaj, cewa maza maza su yi aure. Wa mukhatabatuhum bidhalika al ism, yana musu magana da cewa ku samari, wa hum fi marhalati shabab lahu dalalatuhu alwadiha, suna mataki na samari kuma suna da dalilan cewa su samari ne a fili. Anna fi zawaji hibzan lahum min al-haram, yawanci a bar yara su aure wannan kariya ne daga haram. Duk yaronka da ya ce yana son ya aure, in kana da hali ku haɗu ku yi masa aure, ya fi ku bar shi haka kawai, ƙarshe zai zama maɓarnaci. Abu na 11 a gurguje, ala shababi birrul walidaini, ya zama dole a kanku ku samari ku yi biyayya ga iyaye, qurbatan dan neman ladan Allah, wa ibadatan kuma ibada ne, wal ihsani ilai ma ku kyautata wa iyayen, kamar yadda ɗazu muka ɗan yi tsokaci a wajen wa'azi. Ya ce huwa wazifatu shababil muslim, wannan aikinka ne ya kai musulmi, aikinka ne da Allah ya ce wa qada rabbuka zuwa ƙarshe. Abu na 12, wato sarrahu an yabsuda lahu fi rizqi man sarrahu abin kai ala shabab, wato wuslatur rahim, wajibi ne akan kowanne saurayi ya zama mai sadar da zumunci. Ɗazu mun yi magana shi. Barkatun sadar da zumunci albarka ne fil rizqi wajen arziki, wa man sa'atan ƙarin rayuwa ne fil asari, rayuwarka za ta yi albarka. Qala sallallahu alaihi wasallam man sarrahu an yubsada lahu fi rizqihi, manzon Allah ya ce duk wanda yake son a yi masa arziki shimfiɗaɗɗe, aw yunsa lahu fi asari, ko ya zama an ƙara masa doguwar rayuwa, falyasir rahimahu, ya sadar da zumuncinsa. To jama'a kun ji sadar da zumunci aka ce, ko kuna sadar da zumunci? Ko kun san sadar da zumunci? Kaman ba ku sani ba ko? Bari mu ji ko ka sani din. A wanka ne, kaninka ne, ya yi kuɗi sai ya daina zuwa gidanku, ya ƙi zuwa wajen babanku, ya ƙi zuwa wajen babanku, ballanta ne kai wanshi. Kuɗinsa kuma duk sauran mutane yake rarrabawa, ba ruwan shi da danginku. Ya za ka yi da shi? In ka je ya turo ma kare. Ko duk ranar da ka ritsa shi kuka haɗu ya harare ka, ya ƙi ma magana, za ka ci gaba da kula shi ko za ka rabu da shi? Eh? Na? To kaga kai mai yanke zumunci ne. Shi wanda ya ce shi kuma zai ci gaba da kula shi, shi ne mai kulla zumunci. Ka san kulla zumunci yana da wahala ko? Ba fa wai kaninka da kake zuwa wajenka kai ka je wajen shi ba, wannan ana kiran shi kuna soyayya, ba zumunci ba ne wannan. Ko kuna zumunci amma ba kullawa ba. Kullawa ɗin shine wanda ya juya maka baya, kai ka dinga bin sa yana walakanta ka har sai kaga ka dawo da shi. Shine mene? Sada. Me sadawa? Wani abu ne ya mene ake neman ka kama. Ina mai san shekarunsa ya ƙaru? Ga munan. Ina mai san Allah ya yalwata masa arziki? To ku sadar da abokinku ne ya kuɗi, kwana-kwanan nan ya zama ciyama, ya daina kula ku. Dama an zo wucewa wi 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 sai ya wuce. To sai ka je ka same shi, gobe ma ka koma, jibi ma ka koma, sai kun dawo. Idan ka bar shi, shi ma ya barka, kuka mutu, Ba na son na kai mutane wuta ne ko? Rahama dai ba za a samu ba. Rahama dai ba za a samu ba. Me yasa ba za a samu ba? Shi ya yanke zumunci, kai ka taya shi yankewa. Shi yasa ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatan ka'annahu waliyyun hamim. Amma wa ma yulqaha fa illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazin. Duk wanda ya jefe ka da kashi, kashi fa, to kaji mala ya ce ka nemi fura ka jefa masa. Nin da ni ne ma ce ka nemi cinyar kaza ka jefa mishi. To shine musulunci, shine haƙuri, shine juriya, shine kuma ƙulla zumuncin. Saboda haka ana bin mu bashin zumunci. Ina yayunka da suka yanke maka da sun yi kuɗi? Ina ƙannanka da suka yi? Ina abokai? Har aboki da kuka taso fa ana buƙatar ka kamo shi ka ƙulla. Kuma in kai domin Allah ka taimake shi, ka taimaki kanka. Allah ka sa mu iya. Abu na ƙarshe, ala shababi tahalli bi khuluqi sidiq. Wajibi ne ya ku samari ku zamanto ku riƙe gaskiya. Gaskiya wata aba ce wacce take kai mutum zuwa ga cin nasara. Satin da ya wuce wani malamin mu yake ba mu labari, wani wata mata ce, wani mutum ne ya zubar da kuɗi, kafiri, kuɗi mai yawa. Sai wani saurayi ya tsinta. Kafirin nan ya dawo a haukace, kuɗi babu. Sai shi wannan wanda ya tsinta ne ya ce, yaya kuɗinka suke? Ya ce kuɗinsa ɗaurin kaza ne, ya zari kawai 500 ne a jiki, amma duk sauran 500 biyar ne ko kaza kaza. Sai ya ɗauko kuɗinsa masu yawa ya ce ga kuɗinka. To shine sai ya zaro wani abu a ciki sai ya bashi. To da yake saurayi ne mai gaskiya ya ce, to kai da zan riƙe kuɗin ma da na riƙe gaba da wannan, me zan yi da shi? Ka tafi da kuɗinka, na yi maka ne domin Allah. Bayan an kwana biyu sai ya dawo ya ce zai musulunta, kuma in ya musulunta sa masa sunan wannan mutumin. Saboda me? Saboda gaskiyarsa. To amma ba kai da naira 500 ɗin wani za ta wada sai ka taki, sai ya yi gaba sannan ka ɗauka. Ta ina gaskiya nan? Wannan ƙarya ne. Duk ayyukan nan da kake gani na Najeriya yana taɓarɓarewa, rashin gaskiya ne da rashin amana. Kamar yadda muka so mu samu modern DS, kowanne abubuwa sababbin samari masu riƙe amana. Bayan wannan, walwafa, ku dinga cika alƙawari. Wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. In dai kuka yi alƙawari ku dinga cikawa. Wala tattakizu aymanakum dakalan bainakum fatazilla qadamun ba'da subutiha. Duk mai karya alƙawari kwana kwanan nan zai zama bayi da addini. In dai kana karya alƙawari tsakaninka da Allah, tsakaninka da mutane, kwanan nan kafarka za ta zame daga addini. Allah ya kare mu. Bayan wannan, walhilmi, ku zama masu juriya. An tafi training, an tafi recruitment, za a yi gudu, za a yi waye, kawai ka tsaya ka yi. Ba mutuwa ake ba, mutuwa ma ta zo ka mutu a wajen shahada, ka yi shahada. Duk wanda ya je neman aiki ya mutu a wajen neman aikin, aikin nan kuma don ya kare rayuwarsa, ya kare mutuncinsa, in ya mutu ya yi mutuwar shahada. Saboda haka ku tsaya masu juriya, ku jure zama da iyayenku, ku jure kuna wa iyayenku biyayya, ku jure ku ba su haƙoƙinsu, ku jure ku zauna da mutane lafiya. Duk wanda ya yi ƙoƙarin sai ya zage ka ko ya ɓace ka ko ya doke ka, ka jure ka yi haƙuri. Wani mutum ya daki wani mutum, da yake Allah ya kawo tsautsayi, ɗayan da ya ɗaura wa ɗaya mari, ya zage shi, ya ci mutunci, yana marin wancan sai ya mutu. Har yanzu yana na a kulle a kurkuku, yau shekararsa 35 kenan, mari ɗaya kawai ya yi. To da ya jure ba, zagi yana ƙari ne, zagi yana fitowa ne, sannan kuma gashi Allah zai rama maka.
Ai mu rashin sani ne ma yake sa muke rama zagi. Duk wanda ya zage ka baka rama ba, farko dai zai koma kan babansa. In babanka ya zaga, zai koma kan babansa. Da ya koma kan babansa, sai Allah ya ce to Allah ya tsine masa. Ka ji riba da yake nan. Sannan Allah ya turo mala'ika ya rama maka. To amma ka rama ba, ku zama masu juriya. Ko da yaro da bai kai ka ba ne ya zage ka, kai haƙuri. Wataran sai ya zo ya baka haƙuri. Bayan wannan, wa kazmil ghaiz, ku zama masu haɗiye fushi, banda yin fushi. Duk wani abin da za a zolaye ka kar kai aikin alheri, kai ka haɗiye wannan fushin, ka zama kayi wannan aikin alherin. Duk wani abin da za a zolaye ka ce ai baka da ƙarfi, ai ta faɗan kai ne ragon maza, babu abin da zai same ka. Ya ce fa innal gadaba mina shaitan, domin fushi daga shaidan ne. Watlubu ma'aliyal umur, kuma ku dinga neman ayyuka na mutunci kuna yi, banda aikin kaskanci da walakanci. Ku zamanto masu daraja. Duk wanda kake kana yawo kana yankan farce, musulmi ya kira ka, je kai mishi. In wanda ba musulmi ya kira ka ba, ka ce ba zan yi ba, saboda zai zama shine a sama, shine a sama, shine ai musulunci a sama yake ko a ƙasa yake? Aha, Allah ka taimake mu. Ya ce waltakum himmatukum aliya, himmanku ta zamanto mai girma, mai daraja. Ya ce wa tasallahu bil ilmi, ku riƙe makami, makaminku shine ilimi, wal adab, da kuma biyayya. A ƙasar nan an yi juyin mulki da ilimi. A ƙasar nan ba ilimi sai da ya kori shugaban ƙasa daga kan shugaban ƙasa. Watakila samari da yake, watakila kuna yara lokacin da Janar Ibrahim Badamasi Babangida yake shugaban ƙasa, an yi wani mutum Abiola, aka zo aka yi zaɓe, alama ta nuna shi zai ci, Babangida ya dakatar da zaɓen. Da ƙabilan Abiola suka dinga yin rubutu a jarida, suka dinga babatu, sai da Babangida ya fita a guje ya bar mulki. Da me suka yi juyin mulki? To mu yanzu an zage mu, ba mai iya rama mana a cikinku. Ba za ka iya rubuta wani abu ba sai waya ta 60,000 a hannunka, ba abin da za ka iya rubuta. Sentence mai kyau ba za ka rubuta guda 10 ba, balle ka rubuta article. Saboda haka ku riƙe makami, shine ilimi. Mu mun ga ilimi inda ya kori shugaba a ƙasar nan, kuma ya koru ko ya dawo. Allah ya muku albarka. Alkatima, cikamakin magana, wa'lamu anna shabab, ya ku samari, ku sani cewa shi samartaka la ya dumu, baya dawwam. Duk waɗannan da kuke gani da tijan nan da samari ne. Na ga wani dattijo wajen shekararsa 80, muna hira, sai ya ɗauko min jarida, Gaskiya Ta Bi Kwabo, sai na ga rubuta wane wane, aka faɗi sunan shi, shugaban samarin Jasawa kenan. Amma lokacin ya tsufa, ya ta kwarkwashi. Samartaka ba ta dawwama, kafin ka ankara ta tafi. Wala budda lil abdi an yaktani shababahu qabla rahilahu. Wajibi ne ka mori samartaka ka kafin ta tafi. Ka tsaya ka more ta, ka yi ta, ka bi waɗannan matakai da muka lissafa, sai ka more ta. Ya ce falan tazula qadama abdin yawmal qiyama, kafarka ba za ta yi motsi ba ranar tashin kiyama, hatta yus'al an shababi, sai an tambayi kowa cikinmu yaya labarin samartaka, lokacin da kake saurayi mai kai wa addini, fi ma ablahu, cikin mai ka tsufar da samartakarka. Wa min tamamin ni'imati ahlil janna, yana daga cikin cikar ni'iman yan aljanna, in mun tashi shiga aljanna, Allah ka shigar da mu da rahamarka, annahum yadkhuluna aljanna wa hum shabab, yan aljanna ma samari ne za su shiga aljanna. Shi yasa manzon Allah yana barkwance da wata dattijuwa, ya ce to ke tsohuwa fa, tsofaffi ba sa shiga aljanna, ya za a yi ne?
Ya ta fashe da kuka, kuka take. Annabi ya ce a'a, za a mai da ke yarinya nake nufi, amma ta kwarkwashashe ina zai shiga aljanna? Samari, wannan abun alfahari ne ko ba abun alfahari ba ne? To ku mori samartakarku. Za su shiga aljanna. Ya ƙulun nabi sallallahu alaihi wasallam, ahlul jannati shababun, yan aljanna samari ne, murdun, ko gemu ba su da shi. Allahu akbar. La tabli siyabahum, tufafinsu baya tsufa, wala yafna shababuhum, samartakarsu ba ta karewa. Yace fasbiru alal haqq, ya ku samari ku yi haƙuri akan gaskiya, wa ala muqtadiyat dariq, sannan ku tsaya akan abin da hanyar musulunci take hukuntarwa, bittiba'i sunnati, ta hanyar bin sunnan Annabi Muhammadu. Allah ka ɗora mu akanta. Wa mujanabati ahlil batil, ku nisanci ma'abota ƙarya, wal bid'ati, ku nisanci yan bid'a, hatta nalqi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, har Allah ya haɗa mu da Annabi Muhammadu. To jama'a, wannan shine abin da yake jikin wannan takarda. Wajejen kuma da na tsallake ban karanta ba, ga malaman ku nan, insha Allah za su karanta muku. Ina roƙon Allah, abin da na karanta daidai, Allah ya ba mu ladan da mu da iyayenmu da sauran malumanmu gaba ɗaya. Ina roƙon Allah, wannan gari naku, Allah ya shigo muku da alkhairi, Allah ya shigo da alkhairi. Ina roƙon Allah, samarin wannan gari da 'yan matan wannan gari, Allah ka yi musu albarka, Allah ka hana su lalacewa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a gidan aljanna firdausi tare da rahamarsa. Wannan jiha ta Adamawa, Allah ya kawo alkhairi a cikinta. Wannan shugabanni namu na addini, Allah ka jagorance su, Allah ka fifita su, Allah ka ɗaga darajojinsu, Allah ka hana su ganin damuwa duniya da lahira. Yanda muka zo kuka tare mu da fuska, kuka tare mu da duk abin da Allah ya hore muku, Allah ya saka muku da aljanna. Wanda ya ba da naira 1 don wannan abin ya tafi, da wanda ya ba da gudunmawa da shawara, duka Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a gidan aljanna firdausi. Muna roƙon Allah, mun tashi tafiya, Allah ya sa mu kwashe zunubanku kaf. In mun je ƙofar gari sai mu aji, sai mu ma mu ƙarasa lafiya ƙalau. Allah ya taimake mu. Kuma irin wannan zumunci, kun ga da duka uwa ɗaya uba ɗaya muke, in banda kamar shi babban yaya, kamar irin su kansila, an ce kansila ko da sauransu, su ne muka san juna. Gashi kuma duk uwa ɗaya uba ɗaya muke, ba mu taɓa ganin juna ba sai yau wasu daga cikinku. Allah ya yi zumuncinmu zai kullu, to Allah ya tabbatar mana da wannan zumunci. Kun ga aikin addini kenan, aikin addini kenan, shi ya jawo ya yi sanadiyan haɗuwanmu. Muna fatan yadda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu a Darussalam. Su shugabanninmu, musamman shi babban malaminmu da ya assasa wannan alkhairi, duka Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda na samu tuntuɓe daga gare ni ne saboda ƙarancin ilimi, ina roƙon Allah ya bani ikon gyarawa kafin na koma zuwa gare shi. Ku kuma ya ba ku ikon gane gaskiya ku bi wannan gaskiyar, ya kuma tabbatar mana da gaskiya duniya da lahira. Muna fatan yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.